Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Fizo ba wanda aka fi sani da Official. A yau ma kamar kullum akwai wannan shahararren mafasarci. Mafasarci ake cewa ko menene?
Mafasari dai zaka ce.
To zan so ke sallama da masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. Suna Bashir Inkiyas Fako mai sabarbada, mafasarin inda zuwa harshen Hausa.
To yau dai filin namu ya yi tarko, sannan kuma wannan da kuke gani shine wanda yake fassara fina-finan Indiya da harshe da kala-kala ma. Yanzu kuwa masu kallon mu zai iya kwaikwayo wani yanzu da ya yi murya kuma ya yi takaci kamar an tsaga kara. Ina so ka yi sallama ka ɗan gabatar da kanka a harshen Indiyanci don su fahimta.
Yawa, wannan haka yake, kuma wannan mutumina ne, duk wanda ya taba zai sha mazga o ba kakautawa. To yi kenan.
To masu kallon mu, kun dai san wannan murya kuma kuna ɗan jinta a fassarori da ake yi, sannan kuma kuna jin irin yadda ake fassara Indiya.
Wannan gaskiya ne.
To yanzu haka zan so ka ɗan ƙara yin wata salon muryar haka.
To a matsayina dai na baba da tijo, babu abin da zan ce sai dai in ce matasa, kuɗin fara abin da ya ce shi ne mafita a rayuwarku. Saboda lallai neman mafita yana da matuƙar wahala. Idan ko mutum ya samu mafita, to lallai ya yi kyakkyawar sa, ya yi kyakkyawar dace.
Wannan gaskiya ne yallaɓai baba da cijo, saboda haka muna matuƙar godiya. Kai mun san baɗa muku albarka sun yi daban-daban. Yawa, ta yi kenan. Na gode.
To wani fa ya ce rediyo aka kunna ko kuma a'a wani fim ɗin aka kamo. To kun san dai cewa wannan maganganun ina jin babu fim ɗin da aka taɓa yin irinsu. Sannan kuma zan so ka ɗan yi gabatar da Dariya Zalla da kuma fejin ka, sun san dai ba daga Indiya ba ne, za su tabbatar da wannan magana haka yake.
Wannan haka yake. Sunana Kaka Azzalumin Bawa. A koda yaushe ku ci gaba da kasantuwa da Hafiz Uba TV domin san kamar kodinmu. Da wannan dama ce za ku dinga samun dukkan wani sabon kafce da aka yi oba ba kakautawa. Sannan kuma ku ci gaba da bibiyar mu a shafinmu wato Spako TV. Mu ma shafinmu ne na yanar gizo, ma'ana na YouTube. Tashar mu ce idan kuka hau za ku san kamar kodinmu oba ba kakautawa. Wannan gaskiya ne. Saboda haka mun gode. Madalla.
Fece!
Sheƙe shi a.
Sai ba za a sheƙe shi ba, sai dai kawai a ce da shi ya kafta, ko ba haka ba ne?
To da fatan kuna jin daɗin wannan hira da ake yi kai tsaye tare da Hafiz TV da kuma Mr. Spako masu burbuɗar fassara.
Wannan haka yake yallaɓai.
To iya yaren Indiya kake yi ko kuma hanna jarumanmu nan na Kannywood?
Magana ta gaskiya dai nakan yi muryoyin jarumai haka sama-sama, misali kamar Ibro, kamar Baba Ari, kamar Ado Gwanja da dai sauransu.
Bara mu zaɓi daga masu kallon mu don ma a ce wannan a cikin waɗanda suke kalla za ku iya rubuto mana muryar wanda za a yi muku, sannan mutum biyu a jere idan aka rubuto za mu dakata sai a ɗauki wannan murya a subarbaɗa muku ita.
Idan ma dai a ɓangaren fasarar Indiyan ne, mutum ya zaɓi duk irin muryar da ya san cewa yana ji da ita kuma yana son sa, sai a mai wannan murya. Wannan ba wani abu.
To kowane jarumi da yake Indiya ko yake kafta wasa a cikin fagen Indiyan Hausa kenan?
Ko ma wani irin jarumi ne.
To kun ji, ko ka turo da namu na Hausa ko ka turo na Indiyanci, zai muku wannan yare.
namu na Hausa, ko kuma na ɓangaren
To ga wani nan Balarabe ne ya ce muryar Ibro yake so. Muryar Ibro ko? To za a kafta ta yanzu insha Allah.
Babu komai. Tun da dai ka nuna cewa kana buƙatar wannan, ai babu komai kawai. Kuma muna matuƙa yin ka kai ma, saboda haka godiya ba ƙaƙƙautawa. Yawa, yawa, na gode.
To ga muryar Ibro nan, duk da cewa akwai Abu Musa shi ma ya ce Ibro, akwai Abdullahi ya ce Ibro, wannan kuma ya ce Shankar. Abu Musa Bimi ya ce kai mai muryar Shankar. To ka gane Shankar ɗin?
To ai Shankar ɗin nau'i daban-daban ne. Wanne daga ciki kenan? Na Madaras ko kuma dai na India? Sannan kuma dai wanda ya fito a matsayin jarumi ko kuma wanda ya fito a matsayin boss, wanne kake da banadi?
To ina ga sai dai ka ɗan jarraba mana guda biyun Shankar ɗin, saboda mun san lokaci ba zai gane ba, za mu samu damar da za a yi wancan a ce wanne ba ne ba. Ka ɗan jarraba mana guda biyun a taƙaice.
To shikenan, babu komai. Suna na Shankar. Kowa ya riga ya sani cewa ba na mu'amala da dukkan abin da ya kasance zai sa kimata akan titi. Saboda haka dole ne ka kiyaye da kiyayewarka, ka gane? Idan ba ka ba kuwa
To wannan na madaras ne ko kuma na Milo ne?
Wannan yalla bai na madaras ne wannan.
Eh, na madaras.
Wannan na madaras ne.
To sai wanne ne ɗayan?
Shi kuma wancan Shankar ɗin.
Eh.
Za ka je yana magana ne kamar haka. Shi ba wai dolo ba, ba kuma shashasha ba, amma mukan san kama mai murya irin wadda ta dace da shi ne. To amma dai ban san wanne yake magana a kai ba shi din.
Sai ka jarraba ɗayan.
To ayi shi ne dai wannan dama. Ita ce wannan.
To akwai wanda ya ce shi kuma ta boss, amma mun tsallake. Akwai wannan da ya ce murya Ibro, an yi murya Ibro, akwai murya Ibro, akwai Shankar. To sai wannan da ya ce Abu Musa ya ce a mai muryar boss. Muryar boss wace ce boss kenan?
To ai ka san cewa su kansu basawan suna da yawa. Saboda haka wace daga ciki?
Idan dai ka ce ga wadda kake so sai ya yi maka ita, ko ba haka ba ne?
To amma dai ba komai, kuma wace za mu iya yin ta yi. Wannan ba wani abu ba ne ba.
Saboda haka muna maka jinjina da fatan alkhairi, kuma an saboda baɗa maka albarka.
Sinki daban-daban.
Gai, ni ma an yawan iya muryar nan ba, ka san sai an gwada ake ganewa. Bare ba muryar wa zan yi?
Kawai ka duba muryar da ta yi, kawai sai ka san kama musu ita, yallaɓai.
Ah, kai, ba zan iya ba.
Ka yi musu muryar da kawai ta dace, yallaɓai.
Kada fa ina yi kuma daga wasa kamfanin Indiya ce dole sai na zo na rinka fassara.
Kada ka dami yallaɓai, kawai a kafta.
Ai kawai
Ina gana an daina karɓar fassara, ya ce kai kuma ku daina.
Kuma ai muryarka tana da muhalli a wannan masana'anta tamu.
A haba ne.
Allah, muryarka tana da muhalli a masana'antar nan.
To me zan ce kenan?
Yanzu abin da nake so da kai kawai kace su burbuɗa sun baɗa mazga, wannan aikin ka ne.
Su burbuɗa.
Su burbuɗa sun baɗa mazga.
Ka san an taɓa min aiki a makogwaro, ka gane? In na biya irin wannan takurawa zai iya budewa.
Wannan gaskiya.
Yawwa, wanda gabari dan yi wannan.
Wannan gaskiya ne, sai ka dan samu refresh kenan.
Yawwa, yana samu refresh. Yawwa, yanzu sai kai mana muryar Baba Ari, saboda na san akwai masoyan Baba Ari kuma suna son su ji, su ma su dan ji muryar ko?
Wannan gaskiya ne. Saboda haka na gano ka kana jinjina kai kamar kan ɗan sarkin tururuwai. To ka sani cewa babin ba wai haka yake ba. Ehe, yawwa.
To kun dai ji ko? To akwai wanda ya rubuto shi kuma muryar Adam A Zango.
Banda ita dan uwa. Wannan babu ita ba, ai ba da saboda ita ba.
To muryar mata kuma na Indiya za ka iya mana wata ko kuma a'a sai maza?
Gaskiya nakan iya yin ta matan kaɗan kaɗan, amma kuma akwai ta tsohuwa ma da zan iya yin ta. Zan iya suburbuɗa muku albarka 'ya'yan nan. Ka fataninku muna matuƙar farin cikin kasancewa da ku akan layi, musamman a daidai wannan lokaci. Suna na Kakar Kowa, saboda haka na gode.
To kakayo kakayo kakas kakas kenan, kakayo kenan. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa da wannan kamu da muka yi yanzu, wanda yake ɗaya daga cikin suburbuɗo muku fassara ta fina-finan Indiya. A duba da irin yadda kai na ga uwa ba murya ɗaya ko biyu ka iya ba, kana iya fassara fim guda kenan da muryar kowa har da ta ɗan yaro ko kuma ya abin?
A zahirin gaskiya, a kwana-kwanan nan akwai wani project da na karɓa daga Hijira TV. Umar bin Khattab series ne wanda yana da episode 30, kuma gabaki ɗaya muryoyina ne dai na mazan, duk gabaki ɗaya muryoyina ne. At least akalla ba ƙasar ba ina yin character, muryar character kala 25 wanda nake yi kenan. Saboda haka ni kaɗai ba wani abu ba ne da na fassara fim, amma kasantuwar akwai mutanen da muke mu'amala tare da su, su ma suna da buƙatar su sa muryar su, musamman abu na tarihi. Mutane suna so su ji wannan ya ji muryarsa shi ma domin ya ɗan zagaye duniya da sauransu makamantan irin haka. To saboda haka dai ni kaɗai ina iya yin aiki tuƙuru daidai gwargwado, sai dai godiya ga Allah.
To muna godiya. Yanzu za mu so ka ɗan yi mana muryar ɗan ƙaramin yaro na Indiya.
Magana ta gaskiya, muryar ɗan ƙaramin yaro, Kamar abin da ɗan kaushi-kaushi a cikin tafa. To amma dai babu komai, ko ba komai zan iya cewa na fece abuna kawai.
To, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman YouTube ɗinmu mai suna Hausa TV da kuma a shafinmu na Facebook mai suna Dariya Zalla. Sannan kuma shi ma yana da YouTube nashi na kansa wanda yake sanya abubuwa na fassara India. Zan so ka baza muryarka ta Allah ya maka, ka gaya wasu sunan channel ɗin, kuma ku garzaya da gudu kafin mu gama wannan program ku yi subscribing. In kuma ba haka ba, masheki ka sheke mana su.
To wannan haka yake. Zahiri akwai kodumo o ba ƙaƙautawa a cikin wannan dandali. Matuƙar ka shiga ka rubuta Spako TV, za ka ga wata jar ƙararrawa ta fito, sai ka yi ƙoƙari ka sambaɗe ta da hannunka. Ta haka ne za ka dinga samun kafce ba ƙaƙautawa da labarurruka, gajeren labarurruka.
Ya musu gwari-gwari. Ka san wani aka ce ka kafce ta, ka sambaɗe ƙararrawar nan, kawai ya sambaɗe sikirin ɗin wayas.
Wayo, ka ce kawai sai an tayi zuwa farm center.
Sai gurin Hafizu ba. To ai kenan, ba komai, ba komai.
To, ƙarasa ba.
Idan ka shiga YouTube sai ka rubuta Spako TV, za ka ga wata jar ƙararrawa ta fito maka ma, sai ka danna ta, za ta yi maka kalan. To za ka dinga samun dukkan wani sabon kafce da aka yi. Muna sa shirye-shirye na gani na faɗa da nishaɗantarwa da faɗakarwa da ilmantarwa.
To kada dai ku manta da masu son a yi musu talla cikin harshen Indiyanci a sanya a gidajen rediyo, ko kuma a yi musu talla wanda za su ke sanyawa a shafukansu na sada zumunta. Kana yin wannan ko kuma a'a sai dai a ba su haƙuri?
Duka wannan ina yi mana. Ai aiki na ne duka. Ina yin shi, ina yin fassara fim wanda bai wuce minti 1 ba, minti 2. Haka na talla ma kuma, haka zalika ina iya fassara, ina iya yin ɗan takaitaccen bayanai wanda yake shi ma na talla ne na musamman.
To zan so ka kaftawa mutanenmu lambar ka domin su rinka kiran ka kai tsaye domin shirya musu talla na musamman da suke da buƙata, ko shagalin biki, ko taro, ko abun da za a tallata na sana'a, ko kuma wani abu ko?
Gaskiya ne. To abin da za a yanzu, waye ya kamata ya faɗi wannan lambar waya? Baba Dattijo, kai za ka faɗa.
A ni zan faɗa.
Kai Burangila, ya haka ne? Baba Dattijo, faɗi.
To ai shi kenan, baran faɗo. Rangila ya faɗa.
To shi kenan, Rangila faɗi ɗin, Baba Dattijo ya ce.
Yauwa, lambar wayar da za a same mu idan kuna da muradin tallata muku hajar ku, ko wajen biki, ko birthday, ko suna, ko ma dai ma menene dai. Ga lambar waya kamar haka: 081 34 58 10 64. Wannan ita ce lambar wayar. Saboda haka sai mun ji daga gare ku.
Ya kamata ka sa ɗan daba ya faɗa, ka san wani sai ji abin wa bai ji da kyau ba, amma ɗan daba ya faɗa sai ka ji sun haddace.
To babu komai, ni din ma zan iya faɗa dama. Lambar wayar da ita ce 081 34 58 1064. Duk wanda ya YouTube ɗin nan idan bai subscribe wa Spako TV ba, sai ya sha suburbuɗa oh ba ƙaƙautawa. Na gaya muku.
To wallahi kun ban tausayi, saboda shi ba mai suburbuɗan nan shi ne jarumin da yake fitowa daga TV ya casa mutum ya koma. To wallahi gwanda ku je ku yi subscribe ɗin na hankalin ku ya kwanta. In ba haka ba,
Wallahi idan ba haka ba sai na juya muku baya.
To za ka ɗan karanta mana sakonnin mutane kaɗan, duba da irin yadda wannan zauro ya saba idan aka ɗan turo a ɗan karanta saboda ɗan gurguje.
Maryam Nazir ko?
Maryam Ibrahim da ya ce daushe. Akwai Ya'u Muhammad Inuwa wanda ya ce muryar Nazir.
Akwai kuma Idris Isa wanda ya ce muryar Rabilu Musa ya buro.
Eh, ai an yi ta.
To amma dai an riga an yi wannan. Sai shi kuma wannan kawai Abdullahi Muhammad kawai dariya yayi. Dole ya san kama kodin mu. Sai shi kuma yayin da kuma Abu Musa Ibn Masalam ne ko menene? Shi ma dai gashi na.
To akwai Abubakar M Wazi, M Wizi, Wizjani ko?
Eh.
Wanda ya ce muna Musa, to muna maka godiya.
Ga wani Hussein Alaram Aisara. Hussein Aisara shi ma ya ce wa ai mai muryar Mofi. Ai ba za a yi muryar Mofi ba saboda wannan hurumin ta ne. Dole ita ce za ta yi maka wannan murya, ba wani ba. Yawa.
Akwai Abdul wanda ya ce ɗan tawaye. Waye ɗan tawaye?
Ha ha ha, ɗan tawaye. Ɗan tawaye, ɗan tawaye.
Kawai kai dai ka koma ka je ka kwalfi kofi biyu kawai kai bacci ka kwalfe abinka. Dan tawaye ba, kada ka damu, babu komai, Prabhas yake nufi.
Shi kenan ai.
To akwai dandali da muke yi na ba da mata, sannan kuma wanda yake samari bai samu ya yi aure ba, ta wannan dandali mukan tallata shi.
Gaskiya ne, akan iya tallatawa, musamman ma ni Rangila Master, uban rawa kuma uban masoyan duniya.
To duba da irin yadda na san cewa har yanzu baka biki ba, ba a yi bikinka ba, ko baka kayan katin gayyata ka ce a zo bikinka ba.
Waye kenan?
Watakila za mu iya kwanjanka mai ƙararrawa ka, saboda wannan dandali har maza yana tallata.
Wai waye kenan?
Kai ɗin mana.
A ni ɗin kenan?
Eh.
Ai ni ban yi kwante ba, ba kuma zan yi kwante ba. A yanzu idan na so ina iya sankalawa kaina igiyoyi ko guda nawa ne, ka gane ko? Daga nan zuwa majami'a ba wata tazara.
Eh.
Eh, abin da nake so ka gane kenan. Amma kuma masoya akwai na daga faɗin duniya, mukan same su kuma mukan karɓe su. Domin masoya mu ne su kuma su ne
Ai an tallata ka wannan lamba da ya bayar, ko ka kira kai mai talla, ko kuma in kin ga ya miki kawai ki kira ki ce kina son shi.
Kuta mai laifi. Wayo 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 wayo. Sai kenan ba komai.
To wannan fage mu mun saba auratayya saboda rage wa gwamnati yan zaman banza.
Gaskiya ne wannan.
Saboda ko da cin a ce yana lalacin kasuwa, an kamai aure zai fita dole ya nemo. In ya zauna ya ga an ce kawo kuɗin kaza, kawo kuɗin kaza, dole ya fice daga gidan, ko ba haka ba?
A dole ne, dole ne. Wallahi dole ne mutum ya fita je nema. Dole ne.
To shi sa da mazan da matan duka insha Allah sai mun ga mun ce an zagaya Kano an ce ba wata bazawara. A zagaya a zago a ce ba wani saurayi.
Kuma kada wanda kuma kada macen da ta sake taiwa mijinta ruwa yaji. Kada wanda ya sake wa matarsa ƙorin kuɗin cefane. Duba da irin yanayin da ake ciki, na gaya muku.
Domin ba su yi ba, in suka yi me zai faru?
To yayin suka yi gaba ki ɗaya kuma daga baya doguwar tazara ce za ta shimfiɗa tsakanin masoyan. To an yi saki kaga ƙwaya tazara ta shimfiɗu.
Eh, gaskiya ne.
To kaga kuma ba haka aka so ba ko?
Gaskiya ne. To za mu yi sallama da masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci. Ga dai ɗaya daga cikin jar hula, ko kana da wani ɗan bayani ne?
Eh to ai ni da bayani na a wannan yanayi da muke ciki, mu dai addu'ar mu tana ga gurin Ubangiji subhanahu wata'ala.
To.
Allah ka fidda mu daga wannan kangi da muke ciki na wannan Wannan kangi Buhariyan nan ai ba ta ba.
To na kangi ake ciki, jar hula? A jar hula.
Allah ya sa Buhari
Yanzu fa ka ci indomi uku da kwai uku.
Ayo ai aljihuna ne, gumina ne, wahala ta ce da na sha.
To in ba a zauna lafiya an samu wannan kuɗi ba, za ka zauna ka ci wannan ka share indomin nan, jar hula?
Zaman lafiya ba Buhari ba ne ya kawo shi, Allah ne ya kawo shi a wannan ƙasa.
To haka shi ma talaucin ba Buhari ne ya kashi ba, Allah ne ya kawo shi.
Ka gyara wannan magana da.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
To ka zo da son zuciya, jar hula. To da haka nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Oke, wa barakatuhu.
Wa barakatuhu zaka ce.
Wa barakatuhu.
Yawa, saboda haka ni ma barin tattara nawa nawa in fece. Sai an jima.
Sai anjima.
To bye.